Su ma suna addini, ka bari manan an je lahira a ga wane ne zai fa. Me yasa kake saboda haka an daidaita shi. Kuma Allah bai taɓa daidaita addinin Musulunci da wani abu ba. Cewa Annabi yake, "Wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun", san zuciya waɗanda ba san Allah ba kakka. Dan haka ba addini ba ne. Menene son zuciya? Da ya tashi kuma ya ce, "Inna dina inda Allahi al-din", the religion, the way of worship a wurin Allah kawai shine Islam. Na haka duk abin da kake in ba sunan shi Islam ba, to ba hanyar bauta Allah ba ce. To kun ga wannan daidaita abubuwa guda biyu waɗanda a wata nahiya sun yi kama a wurinka kai mai daidaitawar, amma a wajen tabbatar da gaskiya zai zama mafi girman bambanci ya faru tsakaninsu ko? To yana ɗaya daga cikin mummunan kiyasi. Aw farraqa baina shay'aini bi ghairi al-awsafi al-mu'tabara fi hukumillahi wa rasulihi, ko kuma mutumin da ya raba abubuwa guda biyu waɗanda abubuwan nan guda biyu suna da siffofi waɗanda su ake lura da su, waɗanda su ne suka haɗa su. An fahimta? Kaga a nan faɗa da Bayahude ya yi da Musulmi a Madina. Wannan Bayahude ya ji zafi ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ya ji zafi ya zagi Annabi Musa. Da Annabi ya zo yana faɗa sai ce, "Ku daina bambance tsakanin annabawa, ko da ni da Yunusa ɗan Matta wanda ya taɓa fushi ya tafi kifi ya haɗiye shi kaza, to ko da ni da shi ku daina bambancewa." To yanzu me yasa a wannan hadisin, me yasa a waccan ayar da take cewa la nufarriqu baina ahadin min rusul, me yasa aka hana bambance annabawa a nan, a halin da kanshi ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd? Me yasa to aka hana? Saboda a nan mafi girman siffar da ta haɗa Annabi Musa da Annabi Muhammad ta tabbata. Don haka yanzu ba ana maganar daraja wanne ne ya fi ba, wannan Allah ne zai hukunta. Don haka ni da kai mu ja baki mai shiru. Amma yadda aka tirsasa mini in yi imani da Annabi Muhammad a matsayin ɗan aiken Allah ne, idan ne imani da shi a haka haka aka tirsasa min in yi da Annabi Musa, na ƙaryata shi, to na kafircewa Annabi Muhammad ma. To ashe kun ga anan idan dai ba siffofin da Allah ke lura da su ne ka lura da su ka cire wani annabi cikin annabawa ba, misali a zo a kawo wani annabin ƙarya kamar Sajjah da makamantan waɗannan annabawan ƙarya, kamar Gulam Ahmad Mirza, shugaban 'yan Ƙadiyaniya da suka ce shi ma annabi ne. Yanzu in ka dubi siffofin annabta da annabawa, irin waɗannan ba su da ko ɗaya. In ka dubi siffofin fasikai da zindiƙai, sai ka ga suna da su. To in dai ba waɗannan siffofin za ka yi amfani da su ka raba abin da aka ce guda ɗaya ba ne ko, to ka yi mummunan ƙiyasi. Kun ga kenan wannan ya nuna mana dole mu san siffofin Allah, dole mu san siffofin annabawa, to dole ne mu san siffofin Ƙur'ani, to dole mu san siffofin sunna. To bai halatta ka bi waccan sunnar ka ƙi bin wannan ba, bai halatta ka yadda da waccan aya ka ƙi bi ba, sai in waccan aya ba ta ɗauke da siffofin da aka siffanta Ƙur'ani da shi, sai zama ba Ƙur'ani ba ce. Allah ya sa kun fahimci ma'anar bambance raba abubuwa guda biyu ba tare da siffofin da Allah da manzan shi suka ainihin hukunta ba. To duk wanda ya wannan, faƙiyasuhu fasidun, kiyasin shi ɓatacce ne. Malam ya ce a duba Majmu'ul Fatawa ta Ibnu Taymiyya, mujalladi na 19, shafi na 287 da shafi na 288, ko kuma zuwa wannan shafin. Sannan ya ce a duba kuma Risalatu Sheikh Islam fil Qiyas dimnal Fatawa. Akwai littafi ɗan ƙarami da Ibnu Taymiyya ya rubuta akan ƙiyasi a cikin Majmu'ul Fatawa, a cikin mujalladi na 20, shafi na 504. An fahimta jama'a? Zuwa shafi na 542. Gashi sai mala yake cewa wa qad tubi'at mufrada, an buga wannan littafin daban, bi inayati Muhibbuddin al-Khatib, Malam Muhibbuddin al-Khatib wanda ya rubuta littafin Khutut al-Arida. Wannan littafin Khutut al-Arida ma ahwajana ilai, ana buƙatar littafin yanzu.
Ma'ana Khututul Arida shine zai yiwu a haɗa kai tsakanin 'yan Shi'a da Ahlus Sunna? Khututul Arida, zai yiwu a haɗa kai tsakanin 'yan Shi'a da Ahlus Sunna? Aminuddin Abubakar ya fassara. Sale Zaria shi kuma ya fassara raddin da 'yan Shi'a suka yi akan wannan littafin. Wurin ka bincike jama'a, kar ku zauna da ka. Maza suna nan suna aiki, karatu ake, nazari ake yi. In ka je gaban masu littattafai, ka je da kuɗi, in ka siya ka je ka karanta. Wasu littattafan da nake faɗi kuna nan da su a ɗaka. Tsautsayi ya sa ka siya saboda kana da canji, amma kuma tsautsayi ya sa baka karanta ba. Saboda me? Baka rijista kanka ɗalibin ilimi ba. Allah ya kiyaye. Gashi ne yake cewa taba'a ta uku wadda aka hijira na da 1394, yanzu kusan shekaru 40 kenan da buga littafin. Wa zakara al-Khatib al-Baghdadi, sannan al-Khatib al-Baghdadi kuma ka kiyaye, ba wancan Khatib ɗin ba, Muhibbuddin al-Khatib daban. Al-Khatib al-Baghdadi tsohon malami da dadde mai littafin ainihin wato abin nan Tarihu Baghdad. Gashi nan yau zai kawo mana wani littafin shi ne, Al-Faqih wal Mutafaqqih, littafi ne da ya akan tsarin neman ilimi da sauransu. Yace Khatib al-Baghdadi ya ambaci annal qiyas ala darbaini, qiyasi ya kasu nau'i biyu, darbun minhu fi tauhid, akwai qiyasi a tauhidi, wa darbun fil ahkam, akwai kuma qiyasi a cikin hukunce hukunce. Shine ɗazu ne muku ishara, an gane? A cikin tauhidi akwai kiyasi, a cikin abin nan. Wa zakara annal qiyasa fi tauhidi ala darbaini, yace kuma kiyasi a tauhidi ko shi ma bugu biyu ne, nau'i biyu ne, qiyasun sahihun wa qiyasun fasidun, akwai ingantacce akwai ɓatacce. Wa zakara annal qiyas al fasid al mazmum, kuma ya ambaci cewa ɓataccen kiyasi da ake zargi, huwa alladhi yu'addi ila al bid'ati wal ilhad, shine wanda yake kaiwa zuwa ga bid'a da kuma ilhadi, kafirci, zindiƙanci, musun abubuwa. Kuna jin wannan da kyau jama'a? Ƙiyasi ɓatacce a tauhidi ko shine abin da Fir'auna ya yi, shine abin da Iblis ya yi. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni ka halicce ni da wuta, shi ka halicce shi da ƙasa, ya za ka ce in yi mishi sujuda? A halin yanzu abin dubawa, Iblis, ka yadda Allah ya halicce ka? Eh. To yanzu duba madda, unsarin da aka halicce ka ba shine yake da muhimmanci ba. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu da wanda ya je aikin hajji a ƙasa, da wanda ya je a sama, da wanda ya je a jaki, ba shine Allah yake duba ya ce hajjin wannan mai jaki ta fi wahala don ya sha wahala, ya yi tawalu'u. Hajjin wannan mai jirgin sama ita kuma ita ce kaskantacciya, don a cikin air condition ya taho ma yana bacci, ana raba mai abinci, ana lallashin shi ya ci. Ko kuma a juya a ce kai, wannan da ya je hajji a kafa ya fi shan wahala, kai, wannan da ya je a jirgin sama ya fi kashe kuɗi. Ba wannan ne Allah yake duba ba. Haka ku kiyaye wannan. Allah ya halicce shi da wuta, wannan Allah ya halicce shi da iska, wannan Allah ya halicce shi da ba wannan ne Allah yake duba ba. Abin da yake dubawa shine Allah ne ya halicce ka Iblis? Eh. Allah ne ya halicci Adam? Eh. Allah ne ya ce ka yi sujuda ga Adam? Eh. To ka yi. Shine ne muku wannan misali. A cikin gidanka kana da ɗaɗan shekara 20, kana da ɗaɗan shekara 3. Wannan ɗan shekara 3 ya isa ya ce wannan ɗan shekara 20 wanke min kaya? Bai isa ba. Bari mu yadda za ku fi fahimta. Ɗan shekara 20 da ɗan shekara 7. Ɗan shekara 7 sai ya ɓata kayan shi, sai ya ce wa wan shi ka wanke min. Ya yi ladabi? Ya yi rashin ladabi a babin biyayya. To yanzu sai kai uban sai ka zo ka ce wane ɗan shekara 20 ɗibi kayan wane ɗan shekara 7 wanke, in ka wanke ka goge ka kawo mini. Sai zo ya ce a ya zan wanke kayan ƙanina? A'a, yanzu ba kayan ƙaninka ba ne, aikin ubanka ne. Kuna fahimtar yadda abin yake? Wannan shine irin kiyasin da Iblis ya yi. Walillahi mathalul a'la. Allah ya sa kun fahimta. Walillahi mathalul a'la. Amma na yi muku misali ne wanda ku za ku fi fahimta. Iblis Allah ya halicce ka, kai ka ce khalaqatani, ka ce khalaqatahu. To yanzu manta da madda, manta da abin da aka yi halittar. Sannan ma mana aka.